Idan kai farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, wato Bibo Ingo Tech, kai ƙoƙari kai mana liking.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan ƙara muku haske akan wannan application ɗin namu, wato na sai da data da airtime da subscribe na GoTV da DSTV da dai sauransu, wato shine Ungogo Data. Ƙarin hasken da zan muku akan wannan application, wato mai ƙarfin network, wato 5G, shine yanda za ka gane datan da ka tura ya shiga ko kuma a'a bai shiga ba, ko kuma a'a wannan network yana da network, ko kuma kuɗin da ka saka a cikin wallet ɗin ya je ko bai je ba. To, da farko abin da za mu yi shine, idan ka zo wannan waje da kuke gani, misali idan ka riga dai already kai creating ɗin ainihin wannan website, idan ka buɗe shi zai kawo ka feji kamar haka. Idan ya kawo ka feji kamar haka, nan za ka zo ka taɓa wannan wuri ka tura ma mutum data, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, ga inda aka sa data, ga inda aka sa airtime, ga electricity, sannan kuma ga cable subscription. To, in data ne, sai ka zo ka taɓa wannan waje da aka sa data kamar haka. Gashi nan yana buɗe. Idan ya kawo ka wannan waje, nan da aka sa select data, sai ka zo ka taɓa shi haka. Misali ka zaɓi MTN haka, sai ka zo nan ka zaɓi select data type, ka taɓa shi haka, sai ka zaɓi SME, sai ka zo ka zaɓi kuma select data plan a nan, sai ka taɓa shi haka. To, kun ga yadda farashin yake. Kwanakin baya kafin data ta yi tsada, mun yi muku bidiyo akan yadda muke sai da 1 gig akan ₦215. To, yanzu tsakani da Allah data ta riga ta tashi sosai ƙwarai da gaske. Data ta riga ta tashi, don datar da dilolinmu suke siya ta 5,500,000 da wani abu wajen tam, wato 25, wato gig 25,000 kenan. To, wallahi yanzu ta koma ₦7,700,000 da wani abu. Shi ne ya kawo wannan tsadar data a wannan lokacin, har ya kai muke sai da gig guda na MTN ₦256 a farashin sari, sannan kuma ainihin 500 MB akan ₦130. To, duk da haka dai babu laifi, ana samu. To amma insha Allahu muna sa ran za a rage mana wannan wato farashin da muke fama da shi na tashin da data MB a wannan lokaci. Amma duk da haka, shi wannan 500 MB ka iya saida shi ₦200, wannan ka saida shi ₦350 ko 300. Duk da haka babu laifi, za a samu wani abu. Kafin dai Allah ya kawo mana lokacin da za mu samu rahusa, mu samu sauƙi a wannan kasuwanci da muke yi. Sannan kuma idan ka tura ma mutum data, sai ka zo nan wannan waje da aka sa mai order, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka ya kawo ka wannan waje, to a nan za ka gane cewar wannan data da ka tura ma ainihin abokin cinikinka ta shiga ko bata shiga ba. To, idan ta shiga fa, misali ga namba nan, wato wannan mai 36 ƙarshe, to kaga wannan namba mai 36 ƙarshe ta yi success a nan, ya riga ya shiga. Wannan namba mai 99 ta yi success, Glo ne, ta riga ta shiga. Wannan namba mai 99 ita ma Glo ne, gashi ta yi success a nan, ya riga ya shiga. To, ta wannan hanya za ka gane data ta je ga kwastoman ka ko bata je ba. Sai dai kawai in an samu matsala na wrong number, ainihin bai ba ku sa namba daidai ba, ta je ta shiga wani layi. Sai kuma na biyu, sai ka zo wannan wuri da home ɗinka yake misali, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka ya kawo ka wannan feji, to sai ka jawo sama, ka scrolling sama haka. Idan ka jawo sama, zai kawo ka wannan waje da aka sa wallet summary nan wajen. Idan ya kawo ka nan wajen, sai ka taɓa. To, idan ya buɗe maka shi kuma, misali idan ba ka da network, idan ba network misali a MTN, kamar yadda kwanan nan muka samu matsalar network a MTN. To, idan ba ka da network, za ka iya tura data ga abokin cinikinka Datan nan bata je ba can. To a wannan website ɗin namu, matuƙar zaka tura data mutum bai ganta ba, to wannan data automatic tana fita daga wallet ɗinka, za ta yi refund ta dawo kan wallet ɗinka. Kaga misali, bari in nuna muku nan wani da na yi jiya, wato na tura mashi data, muka samu matsalar network, automatic sai datan nan ta dawo ga wallet ɗina. Yau alhamdulillah, kun ga wannan da nake nuna muku, gashi nan. In kun kula nan 22 122, ga ta nan, ita ce number nan 122. A nan na tura mashi datan nan ₦220, wato a farashin yadda muke sararwa. To bata shiga ba a nan, bata shiga ba. To nan automatic sai suka dawo min da kuɗi na, gashi ana ₦220. Nan sun ɗauna 220 sakamakon yanayin network da muke fama da shi, datan bata shiga ba. Nan sai suka dawo min da kuɗi na, gashi nan in kun kula an sa refund. To wannan website ɗin haka yake, matuƙar zaka tura data bata shiga ba layin abokin cinikinka, to automatic za su dawo maka da datan ka, babu asara a ciki a wannan website ɗin kenan. To yanzu bari mu dawo nan home ɗinmu misali. To yanzu ga mun dawo home ɗinmu. Wannan account number shine zaka tura automatic. Wannan account number zaka tura automatic, zaka sayi data. Kana tura automatic ne, ko da dare ko da rana, ko muna aiki ko ba mu aiki, idan ka tura zaka ga wallet ɗinka ta yi funding a nan. Ko wannan Sterling Bank ɗin, shi kuma wannan Wema Bank ne, gashi nan suna na Ungogo Data. Wannan Sterling Bank shi ma gashi nan Ungogo Data 5G network. To haka wannan insha Allah website ɗin naku yi ƙoƙari ku yi jaraba shi, sai dai kawai yanayin farashi, ka san kowa da irin farashinsa, amma kuma insha Allah ɓangaren network ba ma shakka ɓangaren network, sai dai duk iya ƙoƙarinka, kuma yanayi ne na network, wataran dole a ɗan samu akasi, amma insha Allah muna iya ƙoƙari ganin lalle mun kyautata wajen farashi, kuma mun kyautata mun ba service ɗinmu ƙarfi sosai saboda kwastomominmu su ji daɗin amfani da wannan website. To wannan shine ƙarin bidiyo, shine ƙarin haske da nace zan kawo akan wannan application. Sannan kuma nan kana taɓa wannan WhatsApp ɗin zai kai ka page na na WhatsApp. Misali mu taɓa shi haka, zai kai ka page na na WhatsApp gaba ɗaya. Gashi nan kamar yadda kuke gani, idan ka taɓa nan WhatsApp ɗin nan, to sai ka taɓa WhatsApp ɗin da kake amfani da shi, kawai direct zai kai ka WhatsApp ɗina. Idan ya kai ka WhatsApp ɗina, nan shine page na na WhatsApp. Idan ka taɓa nan profile ɗina, wannan shine logo na. Idan ka ga wannan logon, to insha Allahu babu shakka kana cikin wannan channel, wato BY Ungogo Tech, kana cikin wannan website, wato BY Ungogo Tech. To wannan shine takaitaccen bayani da ƙarin haske da na kawo ma 'yan uwa da abokan arziki a cikin wannan wato ainihin website na saida data da kuma airtime. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing, ku yi mana liking a wannan channel mai albarka.